Sannan kuma akwai abin da ake ce mai tsoron Allah. Allah ya ce wata kullaha wa yu'allimukum Allah wallahu bi kulli shay'in alim. Ku ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da ku. Kaga idan wani ya ce ba malam ina so ka bani asiri na karatu, da farko ka ce mai to ko na baka asiri fa sai ka gama da tsoron Allah. Ko da da asirin to dole sai tsoron Allah fa. Dan Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah sai ya sanar da ku. Ko shakka babu, idan mutum yana da tsoron Allah fahimta za ta zo mai a cikin sauƙi. To kuma kaga a cikin tsoron Allah sai a samu azudu, gudun duniya. To amma duka su wannan abu ne wanda da dama za ka iya samun mutum zai iya lezabtawa kan shi tsoron Allah. To amma kaga haƙurin nan, haƙurin nan shi yasa Bahaushe ce haƙuri gadon annabawa. Haƙurin nan ka daure gaskiya iya da wahala ƙwarai da gaske. Kuma idan ya samu to ko shakka babu an samu ɗaukakar duniya da lahira. Shi yasa wani babban malami yake cewa ra'aitul ilma sahibuhu sharifun wa in waladatu aba'un li'amu. Yace ni fa ina ga ma'abucin ilimi iya da ɗaukaka. Ra'aitul ilma sahibuhu sharifun, ni ina ga ma'abucin ilimi iya da wata ɗaukaka. Yace wa in waladatu aba'un li'amu, ko da iyayen da suka haife shi wulakantattu ne, ko da iyayen kaskantattu ne, yanzu in ya zama malam to daraja ta samu har iyayen. Inda da can uwayen sun zama ba kowa ba ne su a cikin gari, to da an ce ɗansu ya zama malam za ga iyayen ma sun ƙara wata martaba. Kaga dole ne ke da a yi haƙuri, dole ne a yi haƙuri. Yanzu mai talimin bilitayin talimin muta'allim ya yi waɗansu baitutuka masu muhimmanci dangane da neman ilimi. Yana cewa ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'i habi bayani zaka'un wa hirsun wa sidibarun wa bilgatu wa irshadu ustazin wa dulu zamani. Kaga abu guda shidda ne ya faɗi, wanda dukansu matakai ne na samun ilimi, sai dai idan ka auna daga ciki sai kaga a shidda nan da wuya za ka samu kanka a cikin biyu. A cikin biyu kaga biyun nan dai gaba ɗaya ka san kawai ka ci ƙwallo a su. Ya ce ala, ya ce ku saurara. Wannan kamar abin da mai shaidu ne yake, kamar abin da mai ɗan kira yake cewa ala ku saurara. La tanalul ilma, ba za ka samu ba ilimi illa bi sittatin, sai da abu shidda. Abu shidda ne, abu shidda haka in ka hada sai ka samu ilimi. Yace sa'un bika, da sannu zan baka labari an majamu'iha, da taron waɗannan abun zan haɗa masu a guri guda bai bayani kuma da bayani ɗaya bayan ɗaya. Sai ce zaka'un na farko, kaifin hankali. Abin da ake faɗi kaga kana ganewa ƙware, shi ake nufi kaifin hankali. Dai da an yi ta yin bayani, an yi ta yin bayani, amma baka iya gane abin da ake nufi, kaga akwai saura kenan ƙasa. Amma sai ana bayani kuma kana ganewa abin da ake faɗi a bayani, to wani shi ake ta ƙwaƙwalwa, kaifin hankali. Duk bayanin za a yi.